Abban Sojoji, littafi na 36. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 36. Littafin ne gabata, littafi na 5, mun dakata ne daidai inda na 35 nake nufi. Mun dakata ne daidai inda nan fa ta shiga dannarta abunta babu arziki. Can ta tunano da su Sana, jikinta ya mugu mugun sanyi. A ranta ta ce, "Allah sarki su Sana, da a ce wayar tsohuwa na shiga da na kira su mun gaisa. Ban san me yasa ba ba a samun su a waya. Wani hali ne suke ciki? Ina so in sani. Ita ma tsohuwa ban san ma me yasa ba ba a samun ta." Hawaye ne ta ji sun zubo mata, jikinta ya yi mugu mugun sanyi. Ajiye wayar ta yi gefenta, ta yi uban tagumi cikin takaici. A da tana farin ciki da wayar, amma yanzu farin cikin ya ragu sosai. Dama kuma duk ɗokinta akan waya saboda so Sana da Jihad ne. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Shiru tai tana tunanin ya za ta yi. Ƙarshe ne ta yanke shawarar za ta amshi lambar su wurin Junaid, ba za a rasa ba maybe. Tana cikin wannan zama Azumi ta kwakwasa ƙofar ɗakin. Cikin sauri ne ta share hawayenta, sannan ta tashi ta buɗe mata. "Sannu da aiki, Anti Azumi." Da murmushi a fuskar Azumi ta ce, "Yawwa ayyanar babban yaya, dama ina so na ce kin ga wayar ko?" Cikin jin kunya sai ta ce, "Eh, na ganta, ban san ma da wani baki zan gode ba." Azumi ta ce, Na san yau da ƙyar ma wata za ta iya bacci don ɗoki." Ta yi maganar ne cikin zolaya. Kafin daga bisani ta ce, "In akwai abun da baki gane ba game da wayar, ki ma Junaid magana ya koya miki. Na gama ya shigo yanzu nan. Na gama ya shigo yanzu nan, kin ji?" "To shikenan, Anti Azumi, I will talk to him." Juyawa Azumi ta yi ta wuce room ɗinta. Dawowa ta yi ciki ta shirya tsaf, ta ɗauki wayar sannan ta fice. A babban falo suka ci karo da Harun wanda shigowarsa kenan. Ji ta yi gabanta ya yanke ya faɗi, shi kuwa washe baki yayi yana faɗin, "Yar shila, wato guduna ma kike ko? Na so a ce jiya na cafke ki da kin gane baki da wayo." Shiru ta yi bata ce masa komai ba. Ci gaba da cewa ya, "Ki same ni a bedroom ɗina yanzun nan, ina jiran ki. Ki taho mun da fresh fruit, in kuma kika ki zuwa, kin san sauran." Yana faɗin hakan ya wuce yana sakin murmushin mugunta. Jikin Sayar ya yi mugun mugun sanyi, tsananin tsoron Harun take ji saboda gudun kar ya tona mata asiri. Ba kowa ta bi jin tsoro ba face babban yaya, bata san wani hukunci ne za su yi mata ba. Gashi ta tsorata da shi daga kallon ƙwayar idanuwansa ta zube. To ina ga kuma ya damƙe ta. Tana cikin wannan tunanin muryar Junaid ta sauko a kunnuwanta. "'Yan mata, sannu fa." Firgigi ta ɗago tana kallon shi, saukowa yake daga upstairs yana murmushi, jikinsa sanye da wani riga da wando. A hankali ta furta, "Junaid." Ƙarasowa inda take yi yana cewa, "Ya kike? Ya na ganki a nan tsaye?" Ya yi magana yana kallon fuskarta. "Dama wurin ka zan zo. Anti Azumi ta ce wai na yi maka magana ma akan wayar nan." Ta yi magana tare da nuna masa wayar da ke a hannunta. Murmushi ya sake tare da saka hannu ya karɓa yana cewa, "Me kike son sani game da ita?" Ta ce, "Komai ma, sannan akwai abun da nake so na tambaye ka ma." "Ok, ba zan iya jure tsayuwa ba. Biyo ni mu samu wuri mu zauna yafi." Ya faɗa tare da kama hanya zuwa bedroom ɗinsa. Bin shi ta yi da zuciyarta na bugawa saboda tsoron abun da Harun ɗin zai yi mata, wato ya ce idan ta ƙi zuwa ta san sauran. Ashe Harun na nan yana kallon su. Ita da Junaid, abun ya bakanta masa rai kuma ya ci alwashin sai ya kuntata mata. Shiga ciki suka yi a tare, wuri ya samu ya zauna gefen gadonsa tare da bata umarni ta zauna. Da ɗan tazara kaɗan a tsakankaninsu. Bayan sun natsu ne sai ta ce, "Junaid, dama ina so na tambaye ka game da namban nan da na taɓa sawa a wayarka ta ‘yan uwana, ban san ko za a samu ba yanzu." Shiru Junaid yana tunani, can ya ce, "Ba za a rasa ba. Last time, if I can remember, sun tura min message, let me check it for you." Ya yi magana yana zura hannuwansa na dama cikin trouser pocket ɗinsa, yayin da right hand ɗinsa kuma ke riƙe da phone ɗin shi, ko kuma mu ce phone ɗin Serish. Serish kuwa tun da ta ji cewa su Sana sun turo sako hankalinta ya tashi, burinta ta ga me suka rubuta. Zaro wayan ɗin ya yi tare da kunnata, ya shiga message ɗin yana duddubawa, yayin da jikin Serish ɗin ke ƙyarma yake saboda fargaba mai suka turo mata. "Yawa, Allah ya sama, Allah ya kaddaro ma ban yi deleting ɗinsa ba, gashi ma ki gani." Miƙa mata wayar yayi, hannunta na ƙyarma ta amsa ta soma karantawa kamar haka. "Sister, maganin Usana fa ya ƙare, akwai matsala, ta zama wata 'yar zarariya. Tana hana mu skirt, please dan Allah a taimaka mana.
Babu abun da yanzu muke samun mu mata, wallahi kullum damun mutane take yi. Haka muke ta shan wahala da ita. Junaid na lura da halin da Sirri ɗin ta shiga lokacin da ta zo ƙarshen saƙon, zumbur ta miƙe tsaye cikin tashin hankali, murya na rawa take faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Junaid, tun yaushe saƙon nan yake?" Ta tambaye shi a rikice. Miƙa mishi Junaid, miƙewa Junaid ɗin shi ma yayi yana cewa, "I am sorry Sirish, wallahi na so na taimaka musu tun lokacin. Ki duba message ɗin da ke a ƙasan nasu ki gani. Na tura musu saƙo, na ce su turo min account number nasu, amma shiru. I've been trying their phone number but always switching off. Har ma na haƙura da na daina kira." Jin shashshekar kuka sai ta ce, "Allah sarki Husana, na shiga uku na, ban san maya suka ƙare ba. Husana tana raye koko ta mutu? Na san babu mai taimakon su." Kuka ne ya ci ƙarfinta sosai. Cikin sanyin murya Junaid ya shiga lallashinta. Cikin kuka ta ce, "Junaid, ba za ka gane ba ne. Na san suna cikin mawuyacin hali, babu mai taimakon su. Ina so ne na je wurin su na gansu." Ta yi maganar a kasalance. "Serish, in dai a nan garin suke, ni zan kai ki a mota. Kin ji?" Girgiza mishi kai ta ce dare da cewa, "A'a, ba anan suke ba Junaid." Duk ta bi ta susuce, ta fita hayyacinta. Ajiyan zuciya Junaid din ya sake tare da cewa, "Kada ki damu Serish, na yi miki alkawari cewa da kaina zan kai ki. Ki gansu ko ma ina suke, amma sai babban yayanmu ya koma US, saboda in yana nan ba za mu samu hanyar da za mu bi mu fita ba." Tsagaitawa ta yi da kukan, ta kalle shi tare da cewa, "Ka yi alkawarin za ka kai ni?" "Eh, insha Allah, amma yanzu ki goge hawayen nan naki. Ashe kin iya kuka har ma haka, just like a newborn baby." Yayi magana da zolaya yana imitating ɗinta. Ita kanta bata san sadda ma ta fashe da dariya ba, saboda yadda Junaid ɗin yake kwaikwayon kukanta sai ya koma mata kamar ma bebin. Hannu ta saka ta share hawayenta, sannan ya ce, "Ki natsu yanzu, kin ji? Kin natsu?" "Eh," ta bashi amsa. Komawa suka yi tare da zama, sannan Junaid ɗin ya shiga nuna mata yadda za ta yi amfani da wayar. Sam hankalinta baya nan akan jawabin Junaid, ta fi can tafiya wannan duniyar tunanin halin da Susana ke ciki. Apps ya tura mata kala-kala a wayar masu amfani daga wayarsa, da yake akwai SIM a ciki MTN, nan ne ma ta buɗe, ya buɗe mata WhatsApp, duka ya zuba mata numbers ɗin 'yan gidansu a ciki, sannan ya sanya ta a group na friend ɗin shi. Daga bisani ne ya bata wayar, suka yi sallama, ta koma bedroom ɗinta. Ganin time ɗin sallah yayi ya sanya ta ajiye wayar saman side drawer, ta wuce cikin toilet ta yo alwala, ta tada sallar la'asar. Bayan Anti Babba ta kammala waya da Amani, fitowa ta yi ta sauko down. A nan ta samu Hafsat ta buɗe akwatin kaya da suka siyo tana duddubawa. Kaya ne masu kyan gaske, cutlasses, materials, atamfa, dogayen riguna kala-kala, sleeping dress, inners, babu abun da basu siyo ba, har da shoes and bags na gayu, gari bombs, turaruka, jewelries, everything fa sun sayo. "Gaskiya momi na taɓa fa, kayan nan fa sun yi kyau, saura fa a ware wanda ma za a kai ɗinki." Hafsat ce ta yi magana tana kallon Anti Babba wadda ke tunkaro ta. Gefenta ta zauna saman three-seater da take, sannan ta ce, "Za mu yi magana akan wannan zuwa gobe. Yanzu na gama magana ma da Amani a waya." Ta bai baki Hafsat ta yi tare da cewa, "Kin faɗa mata game da twins ɗin nan can?" "Eh, na faɗa mata, har ma ta bani shawara." "Me ta ce ita?" Hafsat ta tambaya yayin da take ajiye voice ɗin da ke a hannunta cikin akwatin kaya da ta buɗe. Nan Anti Babban ta kwashe komai da suka tattauna ta sanar mata. Wani irin kallo Hafsat ta yi mamomin nata kafin ta ce, "Ke kuma sai kika ɗauki shawarar ta ko?" Anti Babba ta ce, "Eh, na ɗauka saboda gaskiya ta faɗa. Umar zai iya yin zuwan bazata, kuma duk sanda ma ya zo zai fahimci halin da suke ciki, zai tuhume ni akan hakan. Don haka zan ba su kulawa ta wani lokaci kafin nan na sa a zubar da su." Rai a ɓaci Hafsat ta ce, "Yanzu momi, har a shawarar Anti Amani ma za ta fi matawa muhimmanci a wurinki?" Murmushi Anti Babba ta saki tare da cewa, "Ko kusa, kawai dai akwai abin da na hango ne shi ya sanya." Jinjina kai Hafsat ta yi tare da cewa, "Shikenan momi, amma ko da za a rinka ba su abinci, dole ma su yi mana bauta cikin gidan nan. Wannan ai dole ne, za su aikatu kamar jakuna. Duk wani aiki na gidan nan kansu zai koma." Anti Babba ta bata amsa da kuma tabbatarwa a tare da ita. Murmushi Hafsat ta sake tare da cewa, "Daga yanzu na daina wanki da washing machine, tunda Allah ya kawo mana masu sauƙi, lallai ne za su aikatu." "Ƙwarai kuwa, yanzu dai ki tattara akwatin nan ki kai su bedroom ɗinki. Ni bari na je wurin su na gaya suka kwana. Allah ya sa ma suna a raye dai." Ta faɗi haka tana dariya, ita ma Hafsat ɗin dariya take yi.
Kwarai kuwa, yanzu dai ki tattara akwatunan nan ki kai su bedroom ɗinki, ni fara na je wurin su na gaya suka kwana, Allah ya sa suna raye dai. Ta faɗi haka tana dariya, ita ma Hafsat ɗin dariyar take yi. Ta yi mamakin ganin ƙofar store ɗin a buɗe, turowa ta yi ta shiga, samun su ta yi a tsaitsaye, sai faman zagaye zagaye suke yi, sun jikkata sosai. Suna ganin ta gabansu ya faɗi ras saboda tsoron matar suke ji, san ma sun gaza magana, sai zara idanuwa kawai suke yi. Murmushi anti babba ta saki tare da cewa, "Ashe kuna raye, gaskiya kuna da taurin rai." Ja ce ta yi ƙoƙarin gaishe ta, bata amsa ba, sai cewa ta yi, "Ku biyo ni." Sannan ta juya ta fice, suka bi bayanta a ran suna Allah Allah gudun kar a yi musu wani abun. A wani bedroom ta tsaya ta turo door ɗin, sannan ta shiga, su ma suka bi ta ciki. Ɗumammiyar katifa ce a ɗakin, sai wardrobe ta banko, sai wardrobe irin ta bango ɗin nan da 'yar durowa. Kada ku yi tunanin a ɗakin nan zan bar ku. Tsohon store ɗin nan shine dai wurin makwancinku, shine wurin baccinku. In dare yayi, na kawo ku nan ne domin ku yi wanka, ku samu ku yi sallah, sannan zan ba ku abinci duk rana plate ɗaya. Amma ku sani za ku aikatu sosai don gwamnati ba ta aikin banza. Anti babba ce ke kora musu bayanin nan, babu mutunci akan fuskarta. A daga tsayen suke kallon juna suka yi, gaba ɗaya jikinsu a sanyaye, ko babu komai ma ai sun samu sauƙi at least. Jin sun yi shiru yasa ta daka musu tsawa da cewa, "Ba ku je ina magana ba ne? Kun wani tsaya min kaman ƙerarrun gumaka." Murya na rawa suka haɗa baki wurin cewa, "Za mu yi komai, koma me kike so insha Allah." Tabe baki tai tana kallon ta ce, "Kada ma ku yi tunanin sauƙi kuka samu a aurena, san ma ba haka ba ne, dan yanzu ukubar ta fara." Ja ta ce, "Laifin me muka yi miki?" Dariya anti babba ta yi tare da kallonta. Ita da ta yi magana ta ce, "Ba ku yi min laifin komai ba, kawai dai kun shiga tsakanina da abun harina shi yasa." Tana faɗin hakan ta fice daga ɗakin. Shiru suka yi suna kallon juna, komai ya tayar musu da hankali. Ba komai ne kuma yanzu ya tayar musu da hankali ba face abin da anti babban ta ce, wato kada su yi tunanin sun samu sauƙi, yanzu ukubar ta fara. To me hakan ke nufi? Ajiyan zuciya suka saki a tare suka wuce. Ja ta yi toilet domin dai ita da damuwarta dama ta yi sallah. Husana kuwa saman katifa ta ta zauna, idanuwanta cike tab da kwalla. Lahu lahu yunwa gaba ɗaya ya mata take over. Wucewa kicin anti babba ta yi lokacin har Hafsat ta koma bedroom ɗinta ta kwashe kaf kayan nan da aka saya musu su Husana da Jihad, ta shige da su uwar son banza. Sai faman ya mutsa fuska take kamar uban wani ya mata wani abun. Haka dai ta haɗa musu abinci a walakance, duddubawa ta yi cikin kicin ɗin tana jin ba za ta iya girkawa yaran abinci ba da hannunta. Akwai sauran breakfast ɗin nan nasu na safe da suka rage, duk ta bi ta haɗa su, sun ma yi sanyi. Tsayawa ta tana tunani a ranta, kawai fa ta daure just for today ta dafa musu ko da Indomie ce. Nan da nan dai ta kunna gas, ta aza pot, ta zuba ruwa a ciki, shaf shaf ta haɗa kayan haɗi a ciki, ta zuba musu Indomie ɗin a ciki. Bayan ta kammala dafuwa ne ta ɗauko plate mai ɗan faɗi ta baza musu ita a ciki. Da zafi zafi dai sai kamshi take yi. A tire ta ijiye musu ita, sannan ta haɗa musu da sauran kayan breakfast ɗin suka rage na safe tare da drinks. Sai ga ta ta fito ɗauke da tire ɗin ta wuce da shi cikin lokacin da ta shiga Jihad har ma ta fito ta yi wanka tare da alwala, ta mai da kayan jikinta. Tana a tsaye tana tunanin me ma za ta sanya a jikinta yanzu ta yi sallah da shi. Sai ga ta ta shigo babu sallama, ajiye musu ta yi a ƙasa ba tare ta ce musu komai ba, sannan ta fice. Jikin Husana har wani kyarma yake ganin abinci, jiki na rawa. Ta saka hannuwa ta janyo tire ɗin saboda zumuɗi, ta buɗe plate ɗin da ke ɗauke da taliyar. A gaggauce ta soma sanya hannuwanta, san ma bata lura da hayaƙin da ke fita saboda a makance take yi ga yunwa. Nan take hannuwan nata ya jajir, zare hannuwa ta tana kuka. Hankali tashe ja ta ƙaraso tana faɗin, "Husana, me ke damun ki ne? Ba ki ji taliyar tana da zafi ba ne kika sanya hannunki?" Cikin kuka ta ce, "Yunwa nake ji shi yasa ne." "Na sani ai." Ja ta faɗi haka tare da zama gaban tire ɗin. Hannu ta saka ta buɗe ƙaramar wama ɗin da ke ajiye a cikin tire ɗin. Soyayyar dankalin Turawa ne da doya da ƙwai, duk ta bi ta haɗe musu, sun yi mugun sanyi. Cikin sanyin murya ja ta ce, "Ki ci wannan Husana, ba zafi duk da yayi sanyi sosai. Ruwan kashe gobara ai ba dole ma sai mai kyawu ba ko?" Hannu suka saka tare suna ci, da ƙyar suke tura shi cikin baki, musamman ma yam ɗin da ta sankare. Sai da ma suka rinka haɗawa da coke ɗin da aka kawo musu.
Bayan sun cinye ne ma suka koma kan taliyar, lokacin ma ta ɗan danƙare domin zafin ya ɗan yi sauƙi. Sun ɗan ji daɗin ta fa sosai, babu laifi sun ɗan cika cikin su dai kan alhamdulillah. Shiga toilet Jihad ta yi ta kuskure bakinta, sannan ta fito ta buɗe wardrobe ɗin da ta gani a ɗakin. Wasu tsoffin kaya ne a ciki, dama ita sallaya take nema kuma ma ta samu. Ɗaukowa ta yi ta shimfiɗa don ta yi sallah, kamar daga sama ta faɗo musu hannunta ɗauke da kaya. Watsa su ta yi saman katifar da ke ɗakin tana cewa ga su nan, in kun yi wanka ku sanya. Sannan ta ɗauki tire ɗin da suka kammala cin abinci da shi ta fice da shi tana murmushin mugunta. Ita kaɗai ta san ma me take kissawa a cikin ranta. Duba kayan suka yi, kala bibbiyu ne, dogayen riguna masu kyan gaske, sai jallabiya guda biyu da takalmi slippers shi ma kan biyu, shi ma abun hannu haka ma dai da dai sauran abubuwa. Za ta ce ina ji a raina ya Umar ya turo da kuɗi a siya mana kaya, shi yasa mata bamu wannan. Husana, ki tashi ki wanka ki zo ki canza kayan jikinki. Ta yi magana tare da cire rigar jikinta. Ta ɗauki wanda anti babban ta kawo musu ta zura a jikin, doguwa ce dama. Mai dogon hannu kuma ta yi mata kyau sosai, launin rigar pink color ce. Da ƙyar dai Husana ta yi wanka, ita ma ta canza kaya. Daga nan kuma anti babban ta zo ta tafi ta da su domin dai ta nuna musu aikatau ko kuma in ce aikinsu a cikin gidan. A taƙaice, a kwana a tashi yau wata ɗaya kenan da zaman su Husana da Jihad a gidan General Ishak. Hakika sun fuskanci matsananciyar tashin hankali, kullum cikin tsoro suke da fargabar me zai je ya dawo. San ma anti babba da Hafsat ba sa raga musu, sun mayar da su tamkar jakuna marasa yanci. Kullum cikin kuntata musu suke, gashi duk wani aiki na gidan duka akan su yake karewa. Tunda asusuba anti babba ke tashi su daga bacci ta saka su su fara aikace-aikace, su ne wanke-wanke, su ne share-share, su ne goge-goge, goge tiles tun daga ƙasa har ma saman bango. Duk girman gidan nan sai ta sa sun goge ko ina, ga uban wanki har da ma na barguna. In suka yi mata kuskure kuwa har bugu take kai musu. Ta tsane su kamar mutuwarta. Tabbas su Sana da Jihad suna cikin masifa, kullum cikin kuka suke. Idan baka samu jikakkun hawaye a idanuwansu ba, to za ka samu busassu. Duk wannan uban wahalar a rana plate guda ɗaya kamar yadda ta faɗa take ba su na abinci su biyu, don ma tsabagin mugunta irin nata. Wani lokacin ma sai dai kan ja ta bar ma Husana saboda tausayinta, kuma kamar ma za ta mutu da yunwa haka za ta jure. Daidai da minti ɗaya ba samu ma na hutu ba, in ba ƙarfe 12 na dare ba take barin su su kwanta. Kuma ma a cikin waɗannan tsohon sto ɗin nan take garkame su, da asuba ta je ta buɗe su a tashi yayi aiki. Wani lokacin idan yunwar dare ta addabe su, dankalin Hausan nan da ke a cikin sto ɗin suke ɗauka suna ɓarewa suna ci. Duk dare sai sun ci dankalin Hausar nan sannan cikin su ke ɗan cika. Duk wannan abun da ke faruwa Marshal Umar san ma bai sani ba, domin dai kuwa duk lokacin da ya kira waya ya tambaye su sai ta shirya mishi ƙaryar da za ta yi mishi. In kuwa ya ce ta ba su yayi magana da su, sai ta fara ja musu kunne, ta buga musu warning akan kar su kuskura su sanar da shi halin da suke ciki, sannan ta ba su wayar. Kuma a gabanta suke yin wayar, suna yi suna kallon ta, tana galla musu harara, tana ƙara gargaɗin su tare da barazana. Lokacin da Umar ya shirya ziyartar su, ya kira Anti Babba ya sanar da ita zai zo. Gargaɗi kan lokacin da Umar ya shirya ziyartar su, ya kira Anti Babba ya sanar da ita zai zo. Jiki na rawa ta gyara su tsaf kamar ma ba so ba, har da kwalliya ta yi musu, sannan ta ja musu kunne da barazana za ta kashe in suka kuskura ma suka tona mata asiri a wurinsa ko kuma ma suka yunkurin cewa za su bi shi. Tsananin tsoronta ya sa har Umar ma ya zo ya yi ni guda ya tafi ba ce masa ufan ba. Duk da ma ya tafi da mamakin me yasa ma yaran ba sa dariya, musamman ma mai taɓin hankalin, saboda ya santa kullum cikin murmushi take. Amma zuwan nan nasa har ya tafi ko kallonsa ba sa son su yi, don komai ma ko ba komai ma don gudun ma kada ma hawaye su kubce musu ya gani ma ya tumi Anti Babba. Shi yasa ƙarshe abun kansu zai ƙare. Wannan shi ake kira da rana zafi inuwa kuma ƙuna.
Wannan kenan. A ɓangaren Serish kuwa ta shiga halin ha'ulayi, domin dai kuwa Harun ya addabi rayuwarta, ya takura mata oba, san ma baya mata da sauƙi, ya gama firgitar da ita, ya tsoratar da ita da yi mata barazana akan zai tona mata asiri in bata biya masa bukatarsa ba. Kullum cikin kuka take, ta rasa wa za ta kai ma kukanta akan Harun, saboda matsa matan da yake sai ta same shi a ɗaki, kuma ma ba yadda ta iya, dole ne ta je saboda gudun ma kare tona mata asiri. In ta je kuwa ka zai mammatse ta a bango yana shafa jikinta kamar maraya, da ƙyar take ƙwace kanta. In jaraba ta yi jaraba har bedroom ɗinta yake biyo ta, saboda wani lokacin tana mantawa ba ta rufe ɗaki, saboda ta san babu mai shigo mata in ba Anti Azumi ba. Kamar daga sama yake faɗo mata, wani sa'in ma sai dai kan ta ji mutum ya faɗo mata a kanta a saman gado ya tsoratar da ita. Serish ta sha kuka fiye da tunanin mai tunani, duk da har yanzu Harun bai ida tarwatsa mata rayuwa ba, amma babu inda baya shafawa a jikinta ya tsotsa ya lasa. Allah na taimakonta tana kwacewa daga hannunsa ta faɗa toilet ta datse ta sha kuka iya kuka. Ta so ta sanarwa Anti Azumi, amma ranta na bata cewa Anti Azumi babu abin da za ta iya yi saboda 'yar aiki ce ita. Haka zalika ta so ko Junaid ne ta sanar mishi, amma sai take ganin tonawa kanta asiri ne za ta yi, ƙarshe ma ta yi wa kanta sanadiyar barin gidan gaba ɗaya. A ɓangaren SGR san ma bai sake tunanin ma ya tuhumi mai aikin nasu ba, ba don komai ba sai don wasu dalilai. Tun ranar da suka haɗa idanuwa ta sume, ya tabbatar wa kansa cewa ko ma wace ce muguwar matsoraciya ce, muddin ya ce zai yi mata tsawa to tabbas zuciyarta za ta iya bugawa ta mutu, saboda irin hakan ta sha faruwa da shi. Akwai masu laifin da tsawa kawai yake daka musu zuciyarsu ta buga don tsoro. Shi yasa ma ya zuba wa lamarin idanuwa zuwa wani lokaci yake buƙata ya yi bincike a kai. A ɓangaren Junaid kuwa soyayyar Serish a kullum ƙara ninninkuwa take yi. Bawan Allah baya da tunanin da ya wuce na Serish. Sometime ko isasshen bacci ma baya samu saboda tsananin son da yake mata. Ya so a ce ko da can ne suna yi don ya ɗebe kewarsa. Sai dai kan kash a halin da take ciki ita kanta Serish ɗin bata san ma inda ma ta wurga wayar ba saboda tsananin damuwa da take ciki. Ya sa mata ma manta da cewa wata waya. Anti Azmi ta lura da yanayin Serish domin dai ko aiki suke wani lokaci ma tana firgita ita kaɗai. Saboda tsananin damuwar da take ciki ya sa ta ma manta da cewa wata ma waya tana da shi. Anti Azmi ta lura da yanayin Serish domin dai ko aiki suke wani lokaci tana firgita ita kaɗai. Har tambayar ta take yi ko akwai wata damuwa, amma sai ta ce mata babu komai, sai in ta koma ɗaki ne ta yi ta kuka kamar ranta zai fita, duk ta fita birkice. A taƙaice kenan abubuwan da ke faruwa a cikin rayuwar waɗannan bayin Allah. Shin me zai faru a nan gaba? Kuna ganin Anti Babba za ta ƙyale su Sana? Me zai faru in ta sa aka zubar da su kamar yadda ta buƙata? Wani hannu kuma kake tunanin za su faɗa? Yaya rayuwarsu za ta kasance? Shin me zai faru da Serish in Harun ya cimma burinsa a kanta? Yaya rayuwar Junaid za ta kasance ranar da ya gane cewa Serish babban yayansu take so ba shi ba? Wannan littafin na Abban Sojoji da amsarsa duk yana a inda kuke tura littattafai a kullum da koyaushe, musamman ma mutanen jihar Kaduna a ƙaramar hukumar. Ko da yake ma na ga 'yan Katsina sun nuna min yatsa, bari in koma a Ɗandume, ƙaramar hukumar Ɗandume, Katsina. Za ku samu Nasiru Gizaki a Mahuta, ƙofar gidan Makera, kusa da tsohon masallacin Juma'a na 'yan Izala. A wurin za ku samu ci gaban littafin Abban Sojoji kamar yadda na sanar da ku. Ba ma Abban Sojoji ba, har da ma wasu sauran littattafai da ma kuma fina-finai. Kai har da karatuttukan malamai za ku samu da wa'azuzzukansu da walima da dai sauransu. Idan kuna so kuna iya tuntuɓan Nasiru Gizagi a can Mahuta. Ko? Mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni kuma Sadiq Namiji, ina nan ina jiran ku.